Zanga-zanga yanzu a cikin Mali da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto, inda muke zagaye Sahel da kuma sauran ƙasashen Afirka, muke kawo muku labarin da ya kamata mu kawo muku domin ku san me yake faruwa. Yanzu ana can ana zanga-zanga, ana yi wa Assimi Goita zanga-zanga akan cewa su yanzu ba sa son mulkin soja ya sauka. Wannan ya biyo bayan Assimi Goita lokacin da ya hau kan mulki ya rabu da 'yan siyasa, inda ya yi sanarwa cewa 'yan siyasa su ci gaba da yin jam'iyyunsu da sauran aikace-aikacensu. Tabbas wannan abu shine ya kawo Assimi Goita cikas, yanzu yana fuskantar barazana, inda muka ga dubban masoya sun fito titi suna nuna su yanzu Assimi Goita ya sauka. Idan ba ku manta ba, shekara 2 kenan bayan Assimi Goita ya karɓi mulki daga hannun farar hula wanda suka haɗa ƙungiyar AES kenan, wadda ta haɗa da Niger da kuma Burkina Faso. Amma ita Mali ɗin ita ce ta fara yin juyin mulki ga 'yan farar hula, ita ce ta fara, sai kuma Burkina Faso, sai kuma Niger ɗin ta ƙarshe. Amma yanzu gashi Mali ita ce take fuskantar wannan targatso, tana fuskantar barazana, shugabancinta yana fuskantar barazana, irin yadda yanzu 'yan siyasar aka bar su suka yi ƙarfi, yanzu kuma gashi suna nema ma su wuce gona da iri. Irin waɗannan abubuwa suna faruwa a cikin ƙasa, ba za a samu kwanciyar hankali ba, kuma ba za a samu abubuwan da ake so ba. Yanzu dai matasa sun fito titi suna nuna su ba wani zancen a ba wa Assimi Goita shekara 5, su wannan mulkin nasa ya ishe su, suna so ya sauka ya ba wa farar hula a ci gaba da yin dimokuraɗiyya kamar yadda ake a baya. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labarai muka kawo maka na Assimi Goita, yadda yake fuskantar yanzu ƙalubale akan mulkinsa, inda aka ga dubban matasa sun fito titi suna nuna rashin goyon bayansu da wannan mulki da yake? Rubuta mana a comment section. Comment ɗinka zai ba da citta akan wannan abin da ake tattaunawa a kai. Kai mana share ɗin wannan domin waɗanda ba su sani ba su ma su samu wannan labarin, saboda yana da matuƙar amfani, saboda wannan lokaci ne na lokacin da mulkin soja suke so su anshi Afirka, saboda Afirka na cikin wani hali, ta dawo kan baƙaƙe a ci gaba da mulki kamar yadda ya kamata. AMD TV Hausa ta kuce.